Yanzu haka dai kallo ya koma sama kan kujerun da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ba ta kai ga bayyana matsayarsu ba, saɓanin a wasu jihohi da kuma matakai da tuni kowane ɗan takara da magoya bayan su suka fahimci inda aka dosa. Mai haƙuri zai haƙura, wadda kuma ba zai iya ba zai garzaya gaban kuliya bisa hujjojin da yake da su. Magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Jigawa sun ce sun karɓi kaddarar faɗuwa zaɓe, amma dai hakan baya nufin ba su san abin da ya je ya zo ba a wannan zaɓe na rabon taliya da kuma fallon atamfa. Daga ƙaramar hukumar Gwaram kuwa, jam'iyyar APC ce ke cewa ko yanzu duniya ta shaida Gwaram ita ce jami'ar siyasa, kuma jam'iyyar ce ke riƙe da kambun wannan yanki ba wani daban ba. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shoja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar fadar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Yanzu haka dai jihohi kaɗan suka rage daga cikin 28 da aka gudanar da zaɓensa a ranar Asabar ɗin da ta gabata ba kai ga bayyana sakamakonsu ba, ko dai saboda wata sarƙaƙiya mai wahalar warwarewa, ko kuma rashin kammaluwar sakamakon da hukumar zaɓen za ta yi amfani da shi. A irin waɗancan jihohi ko mazaɓen da abin ya shafa da ya tuni kallo ya koma sama don jin wacce irin turka-turka ta haifar da haka. Sabanin wasu jihohi da tuni sun manta da wani lokaci aka bayyana sakamako. A jihar Kano ma dai da sanyin safiyar wannan rana ta Litinin ne hukumar zaɓen ta sanar da Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da ƙuri'u 1,019,602. Sai kuma na jam'iyyar APC Dr. Nasir Yusuf Gawuna da ya samu ƙuri'u 809,705. A jihar Bauchi kuwa, gwamnan jihar Sanata Bala Muhammad Abdulkadir ne ya samu nasarar zarcewa kashi na biyu, inda ya samu nasara akan abokin fafatawarsa musamman na jam'iyyar APC da ya kasance na biyu a wannan zaɓe da aka yi na ranar Asabar da ƙuri'u masu rinjayen gaske. A nan jihar Jigawa kuwa, tun a jiya Lahadi ne hukumar zaɓen ta bayyana Malam Umar na Madina jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe da aka yi da ƙuri'u 618,000, sai kuma wadda ya yi wa jam'iyyar PDP takara Mustapha Sule Lamido da ya kasance na biyu a wannan zaɓe da ƙuri'u 368,000, yayin da na jam'iyyar NNPP Malam Aminu Ibrahim Ringim ya zama na uku a zaɓen da ƙuri'u sama da 37,000. Ko da yake a mafi yawan waɗannan jihohi kokawar ta fi zafi ne tsakanin jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP, in banda a jihar Kano da kuma Taraba ake ganin kokawar ta fi ɗaukar hankali tsakanin jam'iyyun APC da jam'iyya mai kayan marmari NNPP. A jihar Jigawa dai, kamar yadda aka sani, shekaru 8 jam'iyyar APC ke neman yin illa saura watanni, inda ita ma PDP ta yi shekara 8 a baya. A ɓangaren kujerun majalisun dokoki dai, ya zuwa yanzu hukumar zaɓen ta bayyana matsayar guda 28, inda 27 daga cikin 30 jam'iyyar APC ce ta lashe su, yayin da ragowar ukun kuma a ƙaramar hukumar Dutse sai an sake zaɓe a waɗansu mazaɓu. Duk da ɗan takarar da jam'iyyar APC ta tsayar shi ke kan gaba da ƙuri'u mafi yawa, sai kuma a ƙaramar hukumar Birnin Kudu ita ma da zaɓen ya kasance kurma. Ganin har zuwa wannan lokaci da muke haɗa wannan shiri, hukumar zaɓen bata bayyana jam'iyyar da ta samu nasara a wancan zaɓe ba, bata kuma ce hakan ta faru ne saboda wasu dalilai ba, wanda wannan matakin ya sanya jama'a cikin zulumi. Ko da yake a wani gefen ana ganin wannan abu da ke faruwa yana da alaƙa da tasirin da'awar 'yan ƙungiyoyin shinkafa da wake da kuma masu kundin kaza da ke neman tabbata a kan wasu, duk da kallo ya koma sama a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. To amma ɓangaren 'yan ƙungiyoyi da suka bibiyi yadda zaɓen ya kasance a wannan jiha, mun jiyo kwamaran Muhammad Musubahu Basarka ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan ta Jigawa Youth Agenda na mai bayyana nasarori da kuma ƙalubale kan wannan zaɓe da ya gabata, musamman a gurare da yankunan da suka ziyarta.
Hakika mun karɓi rahotanni daga wakilanmu da muka tura a matsayin masu sa ido a wannan zaɓe su 326. An yi zaɓe a dukkan wannan akwatuna da na ambata guda 4,519, illa 'yan kalilan da aka samu matsaloli, amma dai duk da haka an gudanar da wannan zaɓe lafiya cikin lumana, babu tashin hankali, a kamar yadda rahotannin da muka karɓa daga gurin wakilanmu ya bayyana. Shirye-shiryen hukumar zaɓe dangane da wannan zaɓe.
Kamar yadda aka sani, a ita kanta hukumar zaɓe ta ƙara ba da horo ga ainihin jami'anta da suka gudanar da wannan zaɓe, saɓanin zaɓen shugaban ƙasa, inda wanda aka ba horo daban, wanda kuma suka gudanar da ayyukan zaɓen daban. Hakika wakilanmu sun ba mu rahotanni masu gamsarwa cewar an samu ƙaruwar fitowar jama'a a sakamakon a sabanin saban shugaban ƙasa da aka gabatar makonni 2 da suka gabata ko makonni 3 da suka wuce. Hakan yana da alaƙa da yadda hukumar zaɓe ta tashi kai tsaye da kuma 'yan uwa 'yan ƙungiyoyi da sauran hukumomi da kafafen yada labarai irin ku masu albarka wajen ci gaba da wayar da kan al'umma mahimmancin fitowa su kaɗa ƙuri'unsu. Tara hankali da husuma a lokacin gudanar da wannan zaɓe. Hakika mun sani an samu ɗan tangarɗa a ƙalilan daga cikin akwatuna 4,519 a faɗin jihar Jigawa, inda aka samu ƙalilan daga cikin akwatuna waɗanda a ƙananan hukumomin Birnin Kudu, Dutse, Kiyawa, Dutse, Gagarawa, 'Yan Kwashi da Roni, inda aka samu hargitsi wanda ya ja aka soke sakamakon wannan akwatuna ɗin. Amma duk da haka wannan rikicin bai hana hukumar zaɓe ci gaba da gudanar da zaɓe a faɗin sauran rumfunan zaɓe da suka rage ba. Wannan ya sa aka gudanar da wannan zaɓe cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, ba tare da husuma ba. Hakika wakilanmu sun yi observing cewar ko sun yi la'akari cewar a cikin wasu polling unit ɗin an samu ƙarancin jami'an tsaro, kuma an samu ɗan jinkiri wurin kai ɗauki daga jami'an tsaro a wasu guraren. Amma a mafiya yawan akwatunan zaɓe, hakika malaman zaɓe a jami'an tsaro sun yi ƙoƙari kuma sun cancanta a yaba musu. Illa dai ɗan matsaloli da aka samu na rashin ababen hawa da kuma rashin wadatattun isassun ainihin jami'an tsaro a wurare daban-daban inda aka buƙaci kai ɗauki nan take. Kiran mu ga hukumar zaɓe shine muna kira a gare ta da ta ɗore da wannan ɗabi'a na kai kayan zaɓe a kan kari a dukkan rumfunan zaɓe da su ake da su a faɗin jihar Jigawa, domin fara yin zaɓe akan lokaci yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo ingancin zaɓe.
Kwamrar Muhammad Musbahu Basir ka kenan. Da suna ɓangaren magoya bayan jam'iyyar PDP irin su Kwamar Abubakar Suleiman na ƙungiyar Jigawa Integrity ya ce a nasa ɓangaren ya yarda da kaddara da cewa tana da sanadi kuma za su ci gaba da bibiya.
Ba ni fahimta ta ce da kuma yadda na kalli abubuwan. Aminu Umar Shuwajo, Allah baya kuskure. Ni personally Abubakar na karɓa abin da Allah ya yi na faɗuwar jam'iyyar PDP da 'yan takarkarin mazaɓe. Dukkan abin da aka yi an yi ne akan an ɗora akan ƙaddarar da Ubangiji ya ƙaddara cewa ba mu samu nasara ba. Amma shi Allah baya komai na sai da sababi. Allah ya faɗa cewa Qur'ani waje Allah li kulli shay'in sababa. Sababin faɗuwa wannan zaɓen shine wannan taliyar da aka raba wa mata da maza da suke karɓar taliya guda ɗaya su je su dangwala. Su ne addu'a da zan musu shine Allah ya sa wannan taliya ta shekara 4 a cikin su. Aminu Umar Shuwajo, ƙarshen lalacewa shine a baka taliya ka sadaukar da rayuwarka da ta ƴaƴanka da iliminka da kasuwancinka da lafiyarka da tsaronka duk saboda taliyar naira 400. Allah ya mana tsari da talauci, Aminu Shuwajo.
Manya Bakar, za a yarda da kai kwa cewa taliya ce ta jawo face dai mutane sun bi cancanta ko nagarta, kamar yadda kuma kuka yi ta faɗar dalilan ku a lokacin yaƙin neman zaɓe, su ma ɗaya ɓangaren suka yi ta faɗar nasu.
So Aminu Umar Shuwajo, la shakka ko shakka babu wannan abin yana da alaƙa da abin da aka raba, wanda muna da yaƙini da an yi free and fair election jam'iyyar PDP za ta lashe zaɓen nan gaba ɗayansa da dukkanin kujerun da aka shiga wannan zaɓen da su. Amma abin mamaki, Aminu Umar Shuwajo, yadda aka fito fili ake raba kayan abinci, mutane suke karɓa suke gudu, mace da mijinta suna tsayar su je su karɓi taliya guda ɗaya. Wannan lalacewa har ina? Aminu Umar Shuwajo, wannan kaɗai ya isa abun kunya ka fito zaɓe a baka taliya kai zaɓe. Aminu Umar Shuwajo, dukkan wannan abin da ya faru, ni personally Abubakar na karɓa, amma dai magana shine mutane al'umma su gane cin zaɓe ba shi da alaƙa da arziki, kamar yadda faɗuwa zaɓe ba shi da alaƙa da talauci. Arziki da talauci rubutaccen al'amari ne daga Allah. Su mutane su fito su dinga yin abin da ya dace a lokacin da ya dace. Amma irin wannan abin mun yi a baya, mun yi a yanzu, mun ga kuma yadda mutane suka ɗauki abubuwa. Amma abin gode wa Ubangiji a ciki shine Aminu Umar Shuwajo, mun yi ƙoƙari mun fito mun nuna mutane ga saka alternative, ga abin da za su yi. Mun zagaya ɗan takarar mai girma Santurakin Dutse ƙananan hukumomi 27, mun zagaya mazaɓu 287, mun ga al'umma cewa abin da jam'iyyar APC take ba daidai ba ne, su fito mu ƙwace 'yancin kanmu. Ni Abubakar Integrity personally har yanzu a wannan matsayin nake, ban yarda jam'iyyar APC ba, ban kuma zan yi jam'iyyar APC ba, muna jam'iyyar PDP.
Kwamar Abubakar Suleiman kuɗai na jam'iyyar PDP kenan. Wannan shi ma Rabi'u Jar Hula daga dai jam'iyyar ta PDP kan wannan zaɓe da ya gabata ne yake nasa tsokaci.
An yi zaɓe kuma mun ga zaɓe. Amma ku sani cewa talakawa, alƙawarrukan nan da muka ɗauka mu 'yan jam'iyyar PDP ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mun kai gaci. Tunda aka baki zani, aka baki taliya, aka baka kuɗi ka karɓa, to ba magana ka ce APC bata maka adalci. Ku ɗaura wannan zani da aka baku, da wannan sabulun wankan da aka baku, da wannan kayayyakin da aka baku, ku fito gari ku yawo mu gan ku fes fes. Ku jira kuma shekara 4 mai zuwa.
Kana nufin ba a ƙara taimakon su ba?
Malam, aini in kasancewa kana zuwa akan na taimake ka, to ka dakata. Tunda muka ɗauki shekara 8 muna fitowa muna yaƙi saboda talaka. Muna fitowa muna gaya wa 'yan Najeriya gaskiya su shiga taitaye su. Mutanen nan ku duba halin da suka jefa al'umma ciki. Da kuɗin ka sai ka hau layi, sai ka hau layi ka sai fetur. Abincin da zaka siya da kuɗin.
Amma ana ganin kuma kun samu kujerun da za a tsammaci cewa za ku faɗa wa talaka me za ku musu.
Malam, kujerun da muka samu mu mun tabbatar in kaga talaka bai korafi bai da su suka taimake shi. Amma idan dai har kuna tunanin waɗannan mutanen da kuka fito kuka karɓi taliyarsu, kuka fito kuka karɓi zaninsu, kuka fito kuka karɓi kayayyakinsu, su ne za su zo su taimake ku, kun san dama akwai wata rigima daga ƙasa.
Amma kuma sun zaɓe ku, tunda sun zaɓe ku.
Malam, bayan wata tiya fa akwai wata caca, muna nan a tsaye darma daram, PDP mu zama daram, kai kuma ba kocin zo wajen zama. Abin da nake nufi a nan, ku kuka je kuka karɓi kayansu, kuka zama, kun san dama iti yan jari hujja, yayin da kasuwarsu ta biya, to dama no need ka ce za ka je ka ce ka zo kai korafi akan cewa ba su taimake ka. Kuma dama mun faɗa, abin da kuka karɓa fanco da giradutun ku ne na shekara 4 mai zuwa, mu kuma PDP mu zama daram, babu gudu ba ja da baya. Kuma duk masu tunanin cewa Mustapha ba zai zama gwamna a jihar Jigawa ba, da yaddar Allahu muna nan akan bakar mu, kuma ba gudu ba ja da baya.
Rabi Jar hula na jam'iyyar PDP kenan. Mulika jam'iyyar APC da ta samu nasara a wannan zaɓe na ƙarshen makon jiya, inda shi kuma Abba ya Uroni ke miƙa godiya ga mutanen wannan jiha, musamman waɗanda suka fita suka zaɓi jam'iyyar APC da suka tallata, kamar da za ku ji inda ya dosa.
Godiya mazanmu da matanmu bisa ansa kira da muka yi ta yi a kafafen watsa labarai da social media akan su fito su zaɓi cancanta, su zaɓi mutanen da muke da yaƙinin za su kawo musu ci gaba. Wannan ya nuna siyasar jihar Jigawa tana daɗa bunƙasa, duk da kuɗaɗe da sauran jam'iyyu suka yi amfani da su, wannan bai hana su su karɓa ba kuma su zaɓi cancanta. Shi kuma zaɓaɓɓen gwamnan Malam Umar Namadi, muna roƙon Allah ya yi riko da hannayensa, ya baka ikon sauke nauyin alƙawuran da ka yi wa mutanen jihar Jigawa. Allah ya haɗa ka da masu baka shawara na gari, ya sa mulkin ka ya fi na kowane gwamna a tarihin jihar Jigawa.
Abba ya Uroni na jam'iyyar APC kenan. Kuda shi ma kuma Lurwanu Muhammad Kaɗani na jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu mazaɓar Kantoga. Godiya ya zo miƙawa ga al'ummar da suka fito suka kuma zaɓi jam'iyyarsa a wannan zaɓe da ya gabata.
Ina miƙa saƙon godiya ga al'ummar jihar Jigawa da suka fito suka zaɓi Umar Namadi Ɗanmodi a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Jigawa. Sannan ina sake miƙa godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudu, musamman mazaɓu na wajen Birnin Kudu da suka fito suka yi dandazo suka zaɓi Honorable Siraja Muhammad Kantoga a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai tsintsiya. Muna godiya, muna godiya maza da mata, Allah ya saka da alkhairi. Matasa muna godiya da kuka fito kuka yi zaɓe lafiya, aka gama lafiya. Muna roƙon Allah ya ba mu nasara.
Kwamarar Lurwanu Muhammad kenan. Haka abin yake ga matashi Siraja mai soɓo kwaɗiya, ko da yake tuni ya ce ya zo yi wa magoya bayan jam'iyyar PDP kan wani alkawari da suka ɗauka ga masu zaɓe.
Ina so in gaya wa 'yan jam'iyyar PDP, karfa kuma tara alkawarin nan da kuka yi wa mata na cewar duk wacce ta dangula wa lema ɗan gado in ya ci zai wa 'yarta kayan ɗaki. To ina so in gaya muku, duk matar da ta dangula wa lema a jihar Jigawa yanzu kowace mai tana nan ta zuwa muku idanu, domin akwai waɗanda an sa ranar auren su kuka sa suka ɗaga auren, akwai waɗanda suna da niyyar su sa ranar auren su suka fasa ba su sa ba. To yanzu shin waɗannan mata za ku cika alƙawarin da Kuka ɗauka masu ne ko ku a'a kuna sauraro za ku ƙara ɗauka masu wani alƙawarin ne?
Ba gani kamar watakila sun yi ne da yakinin cewa za su kai ga nasara dama zaɓe aka yi.
Ko ku za ku Shi ba alƙawari kyansa in kai ka cika shi. Kuma dama ina gaya wa mata Ina gaya wa mata cewar wannan alƙawarin da aka ɗauka muku ba za a cika muku shi ba.
Amma ta aka yi fa an kai ga nasara.
Domin duk ɗan jam'iyyar PDP, domin jihar Jigawa ta fi ƙarfin yaro. Ka san waye ɗan Modi, ka san Santuraki, ka san waye Santuraki. Santuraki ya za a iya jihar ɗan Modi ta ba.
Amma ana ganin cewar kun sha wahala da kirgo kawo.
Mu dai duk talakan da ya san ya dangwala jam'iyyar APC, insha Allahu Rabbi dai ya sha roman demokuraɗiyya da izinin Allah, kuma in Allah iya da ya ce da ɗan Modi Allah ya saka mata da alkhairi.
Ko ake bi bashi fa yanzu?
To ai mun biya duk wani wanda yake biya ya bi mu biyan bashi, mun riga mun biya masa, domin shekara 8 nan da aka yi baya babu abin da zamu ce da mai girma Alhaji Badaru Abubakar sai dai mu ce mashi Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan kujera ta ɗan Modi da Allah ya bashi nasara, insha Allah zai dora akan abin da mai girma Badaru Abubakar ya mana a jihar Jigawa.
Sanata mai soɓo kwaɗiya daga jam'iyyar APC kenan. Kuna shi ma sarkin yaƙin Sanata Sabo Muhammad na Kudu Abba Ziri ya zo wannan fili ne don bayyana jin daɗi kan yadda zaɓen ya kasance, musamman umarnin da jagoransu ya bayar na cewa mutane su yi jam'iyyar APC sak.
Tama na Kudu ya ba da umarnin kan cewa jama'a a fito a zaɓi jam'iyyar APC, musamman na Emirate ɗin Dutse. Mutane sun fito an zaɓi, maza da mata sun fito an zaɓi da ɗan takarar jam'iyyar APC Malam na Umar Dan Modi. To mai girma ta sama na Gudu yana wa al'umma maza da mata samari godiya da wannan umarni da ya bayar, aka fito aka zo aka yi wannan zaɓe lafiya, aka gama lafiya. Don haka yana kowa fatan alkhairi.
To amma ana ganin cewar kamar har karamar hukumar kada yankin ka kusan ana iya cewar jam'iyyar ta da kai zaune ta fuskar irin gagarumin rinjayen da ta samu ko kuma yawan ƙuri'un da ta samu, duk da kuna cewar babu jam'iyyar nan a Jigawa.
A wannan ne a gurin ka ni na san mutane sun fito an zaɓi Malam Umar, mun san kan cewa mazaɓanmu guda 11 alhamdulillahi an kawo ta, jam'iyyar APC ta kawo ta. Jam'iyyar PDP su suka ta wannan abubuwa a fatina, kuma Allah ya nufa a gano su.
To amma ba iya cewar kamar ƙalubale ne gare ku ba, musamman irin kujerun da kuka rasa har da kujerar sanatan da kake ta magana, wanda ake cewar a baya kuna magana cewar babu jam'iyyar nan, gashi kuma har ta baki kuma maki.
Wannan ba ƙalubale bane, mun san abin da aka yi a wannan zaɓe, kuma jama'a su yi haƙuri. Ta ko ina muna shan waya kan cewa ya ake ciki, su yi haƙuri. Su ma wannan kujerun kowa ya gano me aka yi, an san me aka yi, kuma Allah da mutane su yi haƙuri, ana nan a ɗauka mataki ko mataki ya kusan zuwa yau kiris in Allah ya ja ɗau wannan mataki, wa'annan kujeru su ma za su dawo hannun masu insha Allah. Domin me wa'ancan ɗin an san daman gaibu ne, kowa ya sani lokacin da
Wataƙila saboda kayan da kuka sha ko kuma ba jam'iyyun ku bane ba suka samu nasara kuke ta wannan hasashe.
Ba sha kayi ba, mutane sun fito sun zaɓi jam'iyyar APC, sun zaɓi mai girma saka sama mana kuɗi, haka mu ba mu sha kayi ba, akwai wani da abu da aka yi na daban.
Abba Zari sarkin yaƙin Sanata Sabo Muhammad na Kudu kenan. Daga wannan sai mu je ga kalaman matashi Adamu Abdullahi Sabalari, wanda ya ce ya dai cika alkawarinsa a wannan rana na ɗaukar mutane tsawon yini guda kyauta, matuƙar Malam Umar Namadi Dan Modi ya ci zaɓe.
Tun lokacin da aka ce Umar Namadi ya sai fim ɗin takara, nake ta addu'ar Allah ya sa ya ci primary election, sannan kuma ya zo ya ci secondary election. To kuma gashi Allah ya tabbatar da shi. Kuma tun a wannan lokaci ne alƙawari ne ƙudiri a zuciyata, nace in dai ya ci zaɓe zan fara asaba tun daga ƙarfe 7 na safe har zuwa ƙarfe 7 na yamma, saboda in tabbatar da cewa wannan abu da na zaɓa, na zaɓi alheri.
Amma shi wannan acaba da kake yi ana baka kuɗi ne ko kuma kawai duk wanda ka ɗauka a kyauta ne?
Duk wanda na ɗauka kyauta ne, hatta har mai ɓata lokaci ma ya muje nan muje nan da shi, idan muka zo muka faka in ya ɗau abu zai bani, in ce ga abin da na rubuta na a gaba, idan mu zai karanta ba in gaya mar.
Amma wani zai ce watakila wani ne ya ɗauki nauyin ka ko ka zo kai ko kuma na makamancin haka.
Wallahi ba wanne ya ɗau nauyi na, ni na ɗau nauyin kaina, na zo na sayi mai a gidan mai na saya na ɗura. Na riƙo kuma abin da na ci abinci a aljuna sako tun daga gida na taho da wannan.
Kana sa ran zaka mura ne ko kuma kawai dai kai ne watakila da yakinin a taimaki al'umma?
So alhamdulillah na yi wannan abu ne dan a taimaki al'umma gaba ɗaya.
Sabida ni dai ina a taba tun farkon mulkin Sule Lamido a cikin garin Dutse, ban da sana'a da ta wuce a taba. Abin da ya burge ni da Umar na Dan Modi, saboda mutum ne mai amana, saboda duk abin da zai wulga mu yan acaba yana wulga a gaban mu. Iya da cika aiki, ga kuma ko da yaushe za a gan shi zaman Dutse yake, kishin Dutse yake, sakamakon mutane suna kawa bangaranci, shi kuma yana ga yana kishin Dutse, ko kiyar ne zaka je ka same shi a jina gidansa. Muna godiya ga al'umma da suka zaba mana wannan bawan Allah Umar na Dan Modi.
Adamu Abdullahi Sabalari kenan. Yanzu kuwa sai karamar hukumar Gwaram da jam'iyyun hamayya ke riƙe da kujerun majalisar tarayya da na majalisar jiha, wato dai mazaɓar Faga. Jam'iyyar NNPP ce dai ta lashe zaɓen kujerar wakilcin karamar hukumar Gwaram a rauran majalisar wakilai yayin zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa. Sai kuma a wannan zaɓe jam'iyyar PDP ta samu nasarar kujerar mazaɓar Fagam a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa daga hannun jam'iyyar APC. Kamar da bayanai suka nuna dai, akwai tasirin tsarin nan na shinkafa da wake, kamar da wasu 'yan siyasa ke ikirarin cewa duk wanda ya musu kan kara za su yi masa na itace domin huce haushi, kamar yadda Bahaushe kan ce wai tsiyar nasara sai za shi gida. Su dai duk da rashin samun cikakkiyar nasara da jam'iyyar APC ta yi a zaɓukan da aka yi, inda cikin kujeru uku take da ɗaya. Mun jiyo shugaban jam'iyyar a ƙaramar hukumar Gwaram, Ayuba Umar Nasarawa, na mai bayyana cewa sun yi wa mutane godiya.
Muna godiya, godiya mu da misaltuwa, ba don komai ba saboda an sa kira da al'ummar karamar hukumar Gwaram suka yi, kamar da muke faɗa kullum cewar karamar hukumar Gwaram karamar hukuma ce ta jam'iyyar APC. Yau yar manuniya ta nuna, ta tabbatar wa duniya Gwaram local government ta APC.
To amma a baya da aka ga kusan ba hakan ce ta tabbata ba kamar da kuke faɗa din.
Yayi wannan na gaya maka, wata rana mun zo gurin ka muke tabbatar maka kuskure ne Allah ya kawo shi, amma duk dan adam din da yake jihar Jigawa ya san karamar hukumar Gwaram ta APC ce.
Ga fa NNPP ga kuma PDP fa a gefe guda ne kawai APC.
Ya APC din yau ita ce uwa, ita ce uba, kamar dama can yanzu ma ita ce, domin yar manuniya ta nuna, ta tabbatar wa duniya mu ne da Gwaran. Kuma muna tabbatar maka cewar jam'iyyar APC gobe ma ta zo ta tsaye da mutum takara, shi ne ci zaɓe a Gwaran. Wannan ya haskawa cewar a al'ummar karamar hukumar Gwaram sun yarda da jagorancin da Allah ya bamu, sun yarda da tarbiyyar da jagoranmu mai girma Muhammadu Badaru Abubakar ya koyar da mu, ya ɗorar da mu a tafarki na gaskiya da riƙon amana, ta sa al'ummar karamar hukumar Gwaram suka yarda da mu 100%.
To me zaka faɗa al'ummar Gwaram ne kenan?
To al'ummar karamar hukumar Gwaram, ina gode muku, godiya mara misaltuwa, domin mun zo muku da duk abin da muka ce muku a yi a karamar hukumar Gwaram ƙarƙashin jam'iyyar APC. Alhamdulillahi, duniya ta yadda yau jihar Jigawa karamar hukumar Kafin Hausa da aka haifi Dan Moɗi ita ce ta fitar da ƙuri'a da tafi karamar hukumar Gwaram a jihar Jigawa. So wannan ya tabbatar mana cewar al'ummar karamar hukumar Gwaram mu a baya a jihar Jigawa. So muna godiya matuƙa. Wannan ya tabbatar mana cewar karamar hukumar Gwaram, kamar yadda muke faɗa wa jagororinmu, karamar hukuma ce ta jam'iyyar APC.
Shugaban jam'iyyar APC karamar hukumar Birnin Kudu, Ayuba Umar Nasarawa kenan. Daga wannan sai mu leƙa babbar jam'iyyar hamayya ta PDP da matashi Abdulaziz Zubairu ke bayyana wa duniya cewa faɗuwa zaɓe baya nufin gwiwarsu ta yi sanyi, illa dai ƙarin karsashi da suka samu a matsayinsu na matasa. Baya ga musanta wata jita-jita da yake yi.
Ina miƙa saƙon bangajiya ga ɗaukacin jama'a jihar Jigawa da kuma dukkan mutane wadda suke jam'iyya PDP, musamman wanda suka fito suka zaɓi jam'iyya ta PDP. Ina ba mu haƙurin jin rashin wannan nasara, kuma kada wannan ya zama na cewa mun yi kamar giving up, mu ta yi sanyi. Ya kamata a ce mu sani shi mulki nufi ne na Ubangiji, shi yake bada mulki wa wanda ya so. Daga nan, a matsayinmu na matasan jihar Jigawa, nake so in ja hankalin matasan jihar Jigawa, wannan alamu ne na nasara, kuma ya kamata a ce a ƙara jajircewa, domin kamar yadda ake faɗa cewa gobe ta Allah ce, to tabbas goben ta Ubangiji ce. Kuma mun karɓi wannan hukunci da Allah subhanahu wata'ala ya mana, muna farin ciki da shi, muna roƙon Ubangiji Allah ya sa shi ne mafi alkhairi a tattare da mu baki ɗaya. Da wannan nake so ɗan ja hankalin mutanen jihar Jigawa wadda suke zuwa su dinga yaɗa wata jita-jita. Dai mu ba mu sani ba wannan jita-jita amfanin me take musu idan suna zuwa suna yadawa. A matsayina na babban yaron sanata da ke garin Dutse, nake so ne amfani da wannan dama domin na karyata wannan jita-jita.
Jita-jitar menene wai?
Jita-jita cewa sanata bai da lafiya, wannan magana da ake yi ƙarya ne. Sanata lafiyarsa kalau, kuma yana harkokinsa, yana nan yana tsare-tsaren yadda zai ciyar da al'umma gaba, yana nan yana tsare-tsaren yadda Zai taimaki al'umma Jigawa Santaral. Da wannan nake so in ja hankalin su masu ya wannan yaɗa jita-jita, idan masu shirya ne Allah ya shirye su, ma ba masu shirya bane Allah ya tona musu asiri.
Abdulaziz Zubairu na jam'iyyar PDP kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garo, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Binid na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo, da cewa maɗi ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a.